Lokaci. Wannan ita ce ƙofa da ya zama mashiga ga makwanci na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi da a halin yanzu ake kan haƙa, kuma tuni 'yan uwa suka yi nisa cikin wannan aikin. Kasancewan lokaci da yanayi da za a tsinci kai a gobe, muka ce hamu haska masu sauraro wannan makwanci. Dama kamar yadda a yanzu 'ya'yansa suka gaya mana, tun sama da shekara 20 da ya wuce Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya tanada, ya gwada, ya ce da Allah in Allah ya karɓi ransa ya zama nan shine makwancin da za a ajiye shi a ciki. Wannan waje da ake gani da kuma za mu shiga ku gani shine makwancin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda tsawon shekaru 20 ko sama ya ce wannan waje zaɓa wa kansa in Allah ya karɓe shi. Ku biyo mu da shaida wa kanku shaida wannan waje. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nan shine haraba kuma waje na musamman da shi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi wasu cewa lallai yana da buƙatan a rufe shi a wannan waje. Kuma ga wasu daga cikin manyan malamai da hadimai duka za a iya ganin an cire riga, kowa na neman tabarruki a wannan rana da ake kan aiki.
Yake duhu da baƙin ciki a zuciyoyinmu cikin almajirai da yaran shehi ya ƙaru, amma muna roƙon Allah ya kama mana, ya yaye mana. Allah ya kiyaye mana imaninmu da addininmu, Allah ya kiyaye mana mutuncinmu, kuma Allah ya sa mu zauna lafiya. Babu shakka tarihin wannan wuri a matsayin rauda na Maulana Sheikh ya taso ne a ranar 5 ga watan 12, 2005, a ranar Talata, a ranar da bayan sallar asuba Shehu ya umarci malamai guda biyu da ɗan rakiyarsu, wato Malam Aliyu Muhammad shugaban markazi da kuma Alaramma Ahmad Muhammad Modibo shugaban tsangaya, da rakiyan Malam Rabiu Khalid, cewa su je gida inda nake. Shehi ya ce su je su ɗauke ni, su gaya mini in je in ɗauko masa Hadi, wato in ɗauko masa gawan Yaya Hadi da Dr. Hadi daga mortuary na Teaching Hospital da ke nan Bauchi a wannan rana. Sun gaya mini, mun tafi, mun zo da Yaya Hadi nan gida, kuma na ajiye shi a inda zan ajiye shi inda ya kamata. Na hau sama yadda da gidan yake, gidan shehi akan bene ne. Na samu shehi, na ce mun iso. Kun iso baba? Na ce mun iso. To yanzu ina za mu sa Hadi? Shehi ya tambaye ni haka. Na ce akaram kallah, a nan gidan. A nan gidan? Na ce a ina? Saboda shehi yadda na faɗa uba ne, malami kuma murabbi. To yadda ya tarbiyance mu, ya tarbiyance mu ne akan mu gaya masa gaskiya, kuma in ya tambaye mu shawara mu ba da shawari. Yake ci yana cewa, baba, kai yaro ne yanzu, shekarunka ba su wuce sha kaza ba, kar ka yadda ran da zan ce me shawari ka ce mun sai yadda na gani, ku ba ni shawari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yana cikin sahabbansa akwai yara, ku ba ni shawari. Tambaye ni ina za mu sa Hadi, na ce a nan gidan. A nan gidan? Na ce a ina? Na ce a makarantar yara. Ya shiru ɗan da ke kai kaɗan, sai ce to bismillah mu je. Sai muka sauko daga saman bene wanda makarantar yaran cikin gida ne, a nan cikin gidan, a lokacin nan ne cikin gidan. Wannan makaranta tana yamma da masallaci, tsohon masallaci. Shi ka sauko muka shigo, shi ya tsaya jikin window da ke ɓangaren gabas, Na tsaye a gabansa ya ce mun, "Baba, ka tako daga inda kake zuwa nan ya kai saɓi nawa, wato mita nawa?" Na taka ta gefe na ce ya kai mita 3 ko da rabi. Sai mini ishara da carbin da ke hannunsa, ya ce, "Baba, in na riga ku, ku sa ni a nan, shi kuma Hadi ku sa shi a inda kake tsaye." To daga nan ne tarihin wannan wuri dangane da wasiyan shehi ya faru, kuma Allah ya saka wa shehi da alheri, Allah ya ƙara masa daraja, kuma muna roƙon Allah, Allah ya gode wa shehi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gode masa.
A nan muna kallon wasu kaburbura. Menene tarihin wa'innan kaburbura?
To anan waɗannan kaburbura da suke nan, kaburbura ne guda huɗu wanda aka yi su. Sai ya ce ga yadda za a yi bayan ya tambaya in akwai wuri. Kabari na farko dai daga nan gabas shine kabarin Ya Hadi, wanda abin da ya faru ya faru ya jawo kuma tarihin wannan waje. Kabari da ke biye da shi shine kabarin Malam Ahmad. Shi ma bayan wafatin Ya Hadi shekara ɗaya ta biyu, shi ma ya accident nan a hanyar Gombe kusa da mararraban Jitar, ya yi kusa da Bauchi, sun fito Gombe za su dawo gida, shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa. To shehi tambaye ni akwai wuri, na ce akwai, akwai wuri yamma da Ya Hadi. Ya ce to mu sa shi a wurin. Kabarin da ke biye na uku da na huɗu, kanwar Dr. Hadi Ya Hadi ne, Hajiya Aisha, wacce muke cewa Hajiya Yalwa. Ita ma ta fito daga Adamawa inda take aure, ta yi kusa da can, ita ma suka yi accident, Allah ya karɓi rayuwarta. Kuma shehi yana Katsina ita rasuwarta, muna magana a waya, an na ce masa muna roƙo akwai sauran wuri ta yamma ko za a sa Yalwa a wurin, ya ce a duba in ba za a tsare mun wurina ba. To aka duba wannan wuri, ya zama ba za a iya tsare wurin da yake farko daga gabas ba. Har ita da jaririyarta muka sa su, su ne yanzu kaburbura guda huɗu. Yau kuma Allah ya kaddara ga mai wurin ya zo. Allah ya ƙara masa daraja. Wannan shine tarihin wannan wuri a taƙaice. Assalamu alaikum warahmatullah.
Masu kallo da ziyartar mu, kun ji bayani daga shi Malam Baba, wanda aka fi sani da Baba Brother, wanda yana cikin wa'inda Sheikh Tahir Usman Bauchi ya musu wasicci da cewa lallai ya kasance gabar da babban ɗansa, wato Dr. Hadi. Kuma a wannan rana, kamar yadda ake gani, ana cika wannan umarni na tonon kabarin Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, makwancinsa na ƙarshe a wannan gida na duniya. Shirye-shirye da komai ya kammala, masu tono suna kai, ana kuma sharan abin da ya saura daga ƙasa zuwa gobe in Allah ya kai mu. Allah ya ji ƙan Sheikh Tahir Usman Bauchi, ya ba mu haƙurin jure wannan rashi. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. ‘Yan uwa, an dai gani, wannan shine kabarin Sheikh Tahir Usman Bauchi da ake sa ran Allah ya kai mu gobe za a rufe shi. Allah ya jaddada rahama gare shi. Allah ya ba da haƙurin juriya. Allah Baba, mun gode.